Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya umarci mu daga ministry muka kirawo manya-manyan malaman jihar Kano daga bangarori daban-daban, wanda suka ƙunshi malaman Izala manyan da malaman Tijjaniya da malaman Kadiriya da na Ahlus Sunna da kuma waɗanda suke masu zaman kansu da waɗansu daga jami'a wanda suke a sashen addinin Musulunci. To bayan an zo, gwamna ya tattauna da su. Gwamna yake cewa gwamnati ta yadda za a yi muƙabala, su je su shirya. Ya ba da abubuwa guda biyar, huɗu.
Wanne da wanne?
Ya ce na farko, malaman su je su shirya a cikin sati 2, su shiryo abubuwan da suke ganin suna da ƙaiƙayi a yi muƙabala da shi. Na biyu, zai sa a gayyato waɗansu manyan malamai daga wato waɗansu jihohi daban-daban don su zama observers da ake faɗa.
Wato za su saka ido.
Za su saka ido. Sannan za a sa jami'an tsaro waɗanda za su ba da tsaro ga waɗanda suke yi da shi a haɗe don a yi a ƙare lafiya. Sannan za a umarci dukkanin gidajen rediyo da suke a Kano da na waje a lokacin da ake su watsa wa mutane kai tsaye a ji abin da za a yi. Kuma ita za ta ba da sanarwar wurin da ta zaɓa da kuma yadda za a yi. Ta kuma ce za a kawo littattafai dubunnai da waɗanda za a yi amfani da su a gurin. Za kuma a haɗa da manya-manyan wato kwamfutoci waɗanda in ana buƙatar wani abu a kwamfuta za a ɗauko shi wani haka haka dai duk gwamnati za ta bayar.
To wannan mataki na gwamnati na zuwa ne kwanaki da gwamnati ta rufe makarantarsa, kuma a baya ta take cewa babu damar a saurare shi. Ba kwa gani kamar za a ce gwamnati ta yi fargajaji ne?
Wato kullum a zamanin wayewa akan ce wato akwai abin da ake kiransa fair hearing. Wato mutane ne da yawa suke cewa ba a saurare shi ba, shi ma ya nemi yana buƙatar a ba a yi masa adalci, a saurare shi, malamai su yi magana da shi. To wannan shi yasa aka ce a saurare shi. Wannan ba zai hana abin da shari'a da hukunci ya kama a yi ba, amma dai tunda mutum ya ce a saurare shi, ko a kotu kuma sai an saurari mutum. Don haka tun anan su fito da abin da suke shi na hujjoji, shi ya fito da na hujjoji, abin da aka yi a tsaya a kansa, sannan kuma a ɗauki mataki na gaba.
To kamar a baya su waɗannan malamai sun buƙaci da azartar ma da hukunci a kansu. Wasu sun ce a kai shi kotu, wasu kuma suna cewa a ai addinin Musulunci ya ba da hukuncin cewa duk wanda ya taɓa sahabi ko kuma annabi ga yanayin hukuncinsa. To kenan wani magana tasa an kore ta kenan?
A'a, ita gwamnati za ta yi komai ne a hankali, dan a wajen gwamnati kowa nata ne. To za ta bi hanyar da ba za a dawo daga baya ana nama ya da horomo ɗanye ba. An yi magana da lauyoyi, an yi magana da masana shari'a, an yi magana da wani mataki da jami'an tsaro manya-manya. Don haka matakin ana son a ɗauki mataki ne wanda ba jika ka dawo. A hankali a tabbatar yanzu an fara bashi kariyar ya furta abin da zai faɗa. In yana da gaskiya a ji, in ba shi da gaskiya kaga an gama da wannan, sai kuma a ɗauki mataki na gaba.
To kenan yanzu za a ji janye masa tsaro da aka yi masa na ɗaurin talala kenan?
Ba za a janye ba. Ai wannan mataki ne na ya zo ya a fito da shi, ya zo ya ansa kalubalen da ya ce ba a bashi dama ba. Sannan kuma a je a ci gaba, don masu bincike suna can suna bincike, kuma za su sanar da gwamnati abin da ya faru ga bincikensu.
Masu ta haushi yanzu a kaina, wanda ake ci haushin kare na ƙofar gida, in an ce za a zauna su ɓuya, su tinga turo sunan yara su ce da yara za a zauna. Amma yanzu suna amfani da karismar su gun kunna mun wuta a gari, sai dai suna tsoron mu zauna da su. To magana ta gaskiya kuma ai abu na tsakani da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun kage, su za su fito mu zauna da su, amma ba za ta yiwu ba. Yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun bori, sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na Juma'a, ko a makarantarsa ta Alhamis, ko a makarantarsa ta Fage yana farmin turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ya ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zatu zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fagge, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke min ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba, za ka gaurai da shi, shi ma za ka sa a mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai. Ya ce ka ce ka baje da hadisan nan, ganewa ne ban ba, duhun kai ne da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu, an sani. Daga ɓangaren Izala, Ɓangaren salafiya, ɓangaren Ƙadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar ga ya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannen su ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
ربي كما.